Ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Masu ganinmu da sauraronmu da bibiyanmu a cikin wannan shiri namu na addini da rayuwa, muna muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, wacce a cikinta akwai aminci, a cikinta akwai albarka, a cikinta akwai rahama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar in ba a manta ba, a makonnin da ya gabata mun yi ta magana akan yadda za a samu lafiya da zaman lafiya da ɗorewarsa a cikin wannan ƙasa tamu da yanki namu. Kuma mun dogara da wasu ayoyi guda uku a cikin Alƙur'ani da kuma wasu hadisai na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda suka nuna mana mahimmancin zaman lafiya a cikin al'umma. Allah Ta'ala ya gaya mana a cikin Suratul Ma'un, "Falyabudu rabba hazal bait allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf." Su yi bauta ga mai wannan ɗaki, shine Allah Ta'ala, wanda ya ciyar da su daga yunwa kuma ya amintar da su daga tsoro. Sannan allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Wanda suka yi imani ba su gauraya imaninsu da zalunci ba, waɗannan su ne suke da aminci, suke da zaman lafiya, kuma waɗannan su ne shiryayyu. Sannan kuma da sauran gurare da Allah Ta'ala ya ta magana akan mahimmancin zaman lafiya da lafiya ɗin, da kuma hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Daga ciki akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa, "Man asbaha minkum aminan fi sirbihi, mu'afan fi jasadihi, wa indahu qutu yawmihi, fa ka'annama hizat lahu dunya bi hawafiriha." Annabi alaihi salatu wassalam a wannan hadisi yake cewa duk wanda ya wayi gari yana da aminci fi sirbihi, a cikin garkensa, ma'ana a gidansa ko a unguwarsa ko a local government ɗinsa ko a jiharsa ko a ƙasarsa, ya zama akwai lafiya, akwai zaman lafiya, aminan fi sirbihi. Sannan mu'afan fi jasadihi, akwai lafiya a jikinsa, baya da wani ciwo da ya kwantar da shi ko ya kangarar da shi, baya da wani ciwo da ya hana shi motsi ko ya hana shi zirga-zirga, yana da lafiyar jiki, yana da lafiyar gari. Sai ce wa indahu qutu yaumihi, sannan yana da abin da zai ci. Faka annama hizat lahu dunya. Wato waɗannan abubuwa guda uku su ne babban arziki: lafiyar gari, lafiyar jiki da lafiyar aljihu. Idan gari akwai lafiya, jiki akwai lafiya, aljihu akwai lafiya, ma'ana akwai abin da za a ci, akwai abin da za a sha, akwai abin da za a yi sutura, akwai abin da za a sai magani, akwai abin da za a biya kuɗin wuta da kuɗin ruwa da kuɗin haya in ba a da gida, da sauran buƙatu na yau da gobe ana da su a hannu. Sannan jiki lafiya, ba za a je asibiti don neman lafiya ba. Sannan gari lafiya, ba fitina, ba tashin hankali, ba tsoro, ba firgici, ba zubar da jini, babu ɗarɗar, babu firgita, babu kai hari, ba ƙone-ƙone, ba kashe-kashe, ba ƙwace-ƙwace. To idan aka wayi gari an samu ukun nan, to wanda Allah ya bashi wannan a yankinsa ko a ƙasarsa ko a jiharsa ko a gidansa ko a unguwarsa ko a local government ɗinsa, to an gama yi masa arziki. Shi yasa duk mai kishin ƙasa, duk mai son ƙasarsa, mai son al'ummarsa, yana cikin damuwa game da halin da ake ciki, musamman a daidai wannan lokaci da aka samu firgici mai yawa da hare-hare da aka kai a makarantu, musamman a jihar Niger da kuma jihar Kebbi da kuma wasu yankuna inda aka kai wa jami'an tsaro hari kamar Bauchi da Maiduguri da wasu gurare da ma Kano, da nan ma aka kawo hari aka kashe mutane. Wannan ya sa firgici, ya sa tsoro, ya sa razani. Wasu guraren an rufe makarantu, an rufe zirga-zirga, an rufe wasu hanyoyi, ana ta tunanin me ya kamata a yi. Kuma alhamdulillah, matakin gaggawa da gwamnati ta ɗauka, wannan ya yi amfani sosai na yadda Allah Ta'ala cikin ikonsa Ya sa aka iya samo yaran da suka ɓace a Kebbi, su ma na Niger muna fata Allah ya fito da su, kowace yarinya ta koma gaban babanta lafiya, ya zama babu wata barazana ta cin zarafi ko cin mutunci ko fyaɗe ko ƙwace ko abin da ya kama da haka. Wannan haƙƙi ne na duk wanda yake shugabanci. Sannan mun ji daɗi da shugaban ƙasa ya sa dokar ta ɓaci akan harkar ilimi da tsaro, to lalle a ɗauki jami'an tsaro na cewa 50,000, sannan kuma aka janye dubunnan jami'an tsaro da maimakon su tsare gari suke tsare wasu ɗaiɗaiku, aka ce duk a janye su su koma bakin aiki, su je su ci gaba da tsaron gari da tsaron dukiyar jama'a da rayukan jama'a, su ci gaba da kare yara da mata da tsofaffi. Su kuma jami'an tsaro su nemi, su kuma sauran su nemi 'yan civil defense ko su nemi ƙungiyoyin tsaro ko kuma abin ɗin tsaro masu zaman kansu. Wannan abu gaskiya ya yi kyau kuma ya faranta. Da kuma matakin da aka ɗauka na gaggawa cewa ministoci da muke da su su koma guraren da ake da wannan tashin hankali, su ma su je su zauna a gurin domin aikin ya zama ya yi gaggawa, an saurin kuɓuto da waɗannan yara da suka faɗa hannun wato 'yan garkuwa ko 'yan ta'adda. To wannan aiki shi ma abin a yaba ne. Waɗannan abubuwan guda uku ko guda huɗu sun faranta wa kowa rai. Farko, ɗaukan dokar ta ɓaci akan harkar tsaro, da kuma shugaban ƙasa zai yi tafiya musamman zuwa wata ƙasa, amma saboda ƙasa ana cikin rashin tsaro ya janye wannan taron da za a yi na duniya kan tattalin arziki, da kuma wato mayar da ministoci su koma jihohin da wato ake tashin hankali, su je na tsaro su tsaya su tabbatar an samu lafiya da zaman lafiya, da kuma sanar da cewa za a ɗauki 'yan sanda 50,000 domin a ƙara inganta tsaro, da kuma batun cewa an janye jami'an tsaro dubunnai da suka tare a gidajen 'yan siyasa da masu mulki suka bar jama'a su ko ba mai tsare su. Waɗannan matakai guda huɗu ko biyar kowa ya ji daɗinsu, kowa ya yi murna da su. Kuma dama abin da ake so kenan shugabanni su dinga yi, suna ɗaukan mataki na gaggawa. To sai kuma akwai abu guda biyu da kowa yake tunanin to ya za a yi su. Shine maganar yadda za a ɗauki waɗannan jami'an tsaro 50,000, da me za a yi amfani wajen ɗaukan nasu, da yanki za a yi amfani, da ɓangare za a yi amfani, 'yan siyasa za su kawo koko cancanta za a bi. Domin san ɗaukan jami'ai yanzu ya harka ce da cin hanci da rashawa ya shiga, harka ce sai kana da wani. To in aka ce za a koma gidan jiya, to ba za a samu ƙwararru ba, ba za a samu masu kishi ba, ba za a samu jajirtattu ba. Dole ne a sa wasu characters, wasu a sa wasu siffofi da wasu ƙa'idodi da lalle jami'an tsaron nan sai sun bi wannan matakin kafin a ɗauke su. In ba haka ba to za a iya komawa gidan jiya. Sannan 'yan sanda da ake son a yi na jihohi su ma suna buƙatar matakai da yawa. Daga cikin matakan akwai 'yan jihohi suna buƙatar ya zama a ƙarƙashin wa za su yi aiki, a ƙarƙashin gwamnoni za su yi aiki ko a ƙarƙashin gwamnatin tarayya za su yi aiki. Menene ƙa'idodin ɗaukan waɗannan 'yan sanda da za a yi na jihohi? Wace hanya za a bi a tantance su? Wa zai ba da sunayensu? Wa zai ba da list ɗinsu? Meye siffofinsu? Wa zai ba su kayan aiki? A ƙarƙashin wa za su yi aiki? Idan ba a yi fitar da wasu dokoki da za su ɗaure abin ba, to ainihin za a yi amfani da su a sa siyasa. Mun san kowace jiha akwai rikicin siyasa, kowace jiha akwai rikicin addini, kowace jiha akwai rikici na ƙabilanci, akwai rikici na cikin gida, akwai na waje, akwai abubuwa da dama wanda in ka ɗauki bataliya ta 'yan sanda ɗauke da makamai da kayan aiki ka danƙa su a hannun wani gwamna daga cikin gwamnoninmu, to lalle kan za a ba su makamai da za su yi amfani da shi akan 'yan adawa, da za su yi amfani da shi akan 'yan siyasa waɗanda ba sa ra'ayinsu, ko malaman da ba sa ra'ayinsu, ko 'yan kasuwar da ba sa ra'ayinsu, a dinga cin mutuncin mutane, a zo ana cewa ma ƙara da ba a yi ba. To ya kamata, yana da mahimmanci a yi 'yan sandan jihohin nan saboda dalili guda uku. Dalili na farko shine kowace jiha al'adarta daban, yanayin zamantakewarta daban.
Idan ka ɗauko ɗan sanda daga Enugu ka kawo shi Kano ya aiki, na farko ma baya jin yaren mutanen gurin, na biyu ko bai san al'adarsu ba, bai san lungunansu ba, bai san saƙonsu ba, bai san yadda suke gudanar da zamantakewarsu ba. To amma in ka ɗauki ɗan gurin wanda shi ya san gurin, an san shi, an san al'adarsa, ya san zamantakewa, ya san gidan kowa, ya san ɗabi'ar kowa, ya san al'adar kowa, ya san lunguna da saƙo da komai da ake a gurin, ya riga ya sani. Don ka samu irin waɗannan, aka sa wasu dokoki da ƙa'idodi, aka ɗauki waɗanda suke ba masu shaye-shaye ba, aka ɗauki ba masu rauni ba, aka ɗauki ba masu biyayya ga wani ba, aka duba muna nan da zunzurutun matasa, muna nan da zunzurutun masana, jami'an tsaro waɗanda suka yi aikin gwamnati a dukkan ɓangarorin nan guda kusan 24. Kowace jiha tana da masu ci kuma tana da waɗanda suka yi ritaya. Akwai tsofaffin sojoji na dukkan jihar nan, za ka iya tattara su. In ka ce duk wanda ya taɓa yin aikin soja ya yi ritaya da sauran ƙarfinsa yana sha'awar zai ba da gudunmawa, za a samo shi. Wanda suka yi SS, wanda suka yi sojan sama, sojan ruwa, sojan ƙasa, wanda suka yi SS, wanda suka yi ɓangarori daban-daban, 'yan sanda ne, sauran fannoni duka suna nan birjik a cikin al'umma. Waɗannan dukan aka sa su a cikin wannan al'amari, wato zai ba da fa'ida. Sannan akwai matasa 'yan makaranta sun gama jami'a suna nan da yawa a zaune ba aikin yi, da lafiyarsu da ƙarfinsu suna nan a shirye. Akwai zunzurutun matasa waɗanda suke wato 'yan islamiyya da 'yan boko da alaramomi da 'yan tsangayu waɗanda dukansu lafiyayyu ne kuma suna da zuciya. Akwai manoma, akwai makiyaya, akwai sauran mutane ƙarfafa masu lafiya kuma suna da kishi kuma suna sha'awa kuma suna so, kuma an musu training, an rene su, an tarbiyyantar da su, an kafa su, za su yi aiki mai ban mamaki. Inda matsalar take shine yaran waye kuma waye zai dinga ba su umarni. Nan ne idan aka samu matsala to za a zo kowa ya kuka da kansa, a zo ana ƙara ma ba a yi ba. Waɗannan su ne fa'idodi guda uku da za a samu idan an yi. Sannan kuma a kiyaye waɗannan abubuwan guda biyu, shine ya zama ba a saka siyasa ba, ba a saka ɓangaranci ba, ko ba a saka wa wani mutum guda ba. In wasu gwamnoni na wasu jihohin suna da hankali, suna da basira, suna da hangen nesa, to wasu fa ba su da wannan hikima, ba su da wannan basira, ba su da wannan hangen nesa. In wasu suna da haƙuri, suna da gogewa, wasu fa ba su da haƙuri, ba su da gogewa. Saboda haka za a ƙara musu makami ne da za su yi amfani da shi wajen faɗa ma 'yan adawa, su faɗa ma waɗanda ba su da ra'ayinsu, su faɗa waɗanda ba su da jam'iyyarsu, ko su faɗa waɗanda suke jin haushi. To kaga wannan in aka yi haka, maimakon tsaro sai a ƙara tsoro, maimakon tsare mutane sai maimakon tsaron mutane sai a koma tsare mutane, maimakon bayar da tsaro kuma sai a bayar da tsoro, sai kaga al'amari ya riga ya koma gidan jiya. To wannan shine tunanin da mutane suke ta faɗa ko suke ta ganin ya kamata duk ɗan ƙasa na gari ya ba da shawararsa. In an duba wacce ta dace a ɗauka, wacce bata dace ba a yi watsi da ita. Dama shine ɗabi'a da al'adar shawara. In ka ba da wadda ta dace a ɗauka, in ka ba da wacce kuma hankalinka bai kai ba ko tunaninka bai kai ba ko hangen nesanka bai kai ba, sai a yi watsi da ita. To ita harkar tsaro ɗin nan kullum tana damun mutane, kuma kowa yana son ya tsoma baki ya ce wani abu a kanta, saboda harka ce da kowa yake da haƙƙi ya yi magana akan harkar tsaro, domin in ba tsaron babu al'umma, in ba tsaron nan ba ci gaba, in ba tsaron nan babu zaman lafiya, in babu tsaron nan babu wato duk abin da ake son a yi ba za a yi ba. Ga wasu shawarwari kusan guda 10 waɗanda na bayar da su a baya, waɗanda kuma nake ganin za a sake nanata su a yanzu saboda lokacin abin da ake tattauna kenan. Na farko shine abin da ke jawo rashin tsaro a ƙasa shine rashin aiki da talauci. Duk abin da za ka yi, duk irin bindigogin da za ka siyo da kayan aiki, idan ba a kalli talauci da rashin aikin yi ba, to al'ummar da za a ba aiki 'yan kaɗan ne waɗanda za a ba wa wato a rage raɗaɗin talauci, wanda talauci yana sa matasa su faɗa cikin ƙungiyoyin ta'addanci, su faɗa ƙungiyoyin fashi da makami, su faɗa cikin garkuwa da mutane, su faɗa harkar shaye-shaye. Idan mutum bai da abin yi, duk wata damuwa na iya jawo shi zuwa ɓarna. Saboda haka duk yadda za a ga sana'a ta yaɗu, aikin yi yaɗu, a rage, a nuna mutane mahimmancin sana'a ya mafi mahimmancin wato komai a cikin rayuwarsa, domin dole mutum ya ci, ya sha, ya sutura, ya magani.
Dole ne kuma ya yi samu walwala. Ko ƙaƙa mutum yake samu, ya fi a ce baya samu kuta-kuta. Sannan abu na biyu da ke kawo taɓarɓarewar tsaro shine cin hanci da rashawa. Cin hanci da rashawa, cin hanci yana lalata rundunar tsaro, yana lalata shari'a, yana lalata ma'aikata, yana ma lalata siyasa ɗin. Ta yaya cin hanci yake tasiri akan waɗannan abubuwa guda huɗu? Jami'an tsaro waɗanda ake son su zama masu kishin ƙasa, masu jajircewa, kuma su zama ƙwararru, su zama gogaggu, su zama masu aiki tsakaninsu da Allah, tsakaninsu da kishinsu ga al'ummansu da son ci gaba. Duk ranar da aka ce ana karɓar na goro, ana ba da na goro, wannan harkar za ta lalace. Don haka za a kama mara laifi kuma za a saki mai laifi. Za a ɗora wa wanda bai yi ba a ce ya yi, kuma wanda ya yi za a sake shi a ce bai yi ba. To kaga daga nan al'amari ya lalace. Tun daga ma tabbatar da laifin, da kamo mai laifin, da gabatar da mai laifin, da kuma tabbatar da laifin, to tun daga nan abubuwa zai lalace. To sannan an tsallake wannan sai maganar shari'a. A shari'a nan ana samun jinkiri, ana samun sakaci, a wasu lokutan ma ana yin abubuwan da ba su kamata ba a zahiri. Saboda shari'a an ce saɓanin hankali, ta yiwa kai abin da kake ganin ba haka ya kamata a yi ba, kuma wataƙila haka ya kamata a yi. Amma dai ana buƙata a tsaftace harkar shari'a, a nisanta ta da cin hanci da rashawa, a nisanta ta da son kai, a nisanta ta da ƙabilanci, a nisanta ta da ɓangaren ka a dubi addinin mutum, ko a dubi ƙabilarsa, ko a dubi siyasarsa, ko a dubi girmansa, ko matsayinsa, ko shi waye. Ya zama duk wanda ya zo gaban shari'a ya zama ɗaya, kowa a yi masa hukunci da adalci. Kada a yi wa mutum hukuncin da abin da bai ba, kuma kada kuma a ɗauke wa mutum hukuncin abin da ya yi. Sai akwai wata maslaha ta ƙasa da za ta sa ba za a yi kaza ba, ko wata maslaha ta ƙasa da za ta sa a yi kaza. In dai hukunci ya tsaya da adalci, akwai kuma ana kuma yi jinkiri, ba a samun jinkiri, da an zo an yi bincike an tabbatar da laifi, don wani laifin yana buƙatar sai an yi dogon bincike, shi sa yake ɗaukar lokaci ba a gama ba. Amma akwai waɗanda za a iya gama su cikin ƙanƙanin lokaci a kuma iya zartar da su, to waɗannan za su taimaka ƙwarai da gaske. Sannan na uku shine ma'aikata. Ma'aikata waɗanda su suke gudanar da ayyuka na yau da gobe, idan cin hanci ya shiga cikin harkar ma'aikata da masu gudanar da aikin gwamnati, masu rubuce-rubuce, masu gudanar da aiki, a ba mutum abin da zai hana shi yin aiki, ko a sa shi aikin da bai dace ba, ko ya gabatar da abin da ya kamata a jinkirta, ko ya jinkirta abin da ya kamata a gabatar, ko a yi gaggawa akan abin da ya kamata a bi a hankali, ko a bi a hankali akan abin da ya kamata a yi gaggawa, ko a sa wanda bai cancanta ba a sa wanda ya cancanta, a ɗau cire wanda ya cancanta a sa wanda bai cancanta ba. Harkar dai cuwa-cuwa da hauma-hauma in ta shiga cikin wannan, to abu ya lalace. Sannan sai harkar siyasa, ita ma idan ta lalace, tunda tana ake samun shugabanni, da ake samun executive, ana ake yi zaɓen mutane da za a danƙa amanar dukiyar jama'a a hannunsu, a miƙa komai a hannunsu. Da al'amarin siyasa, waɗannan ɓangarori guda huɗu idan suka taɓarɓare, to komai ya lalace. Mutum mai laifi zai tsira idan ya biya kuɗi, wannan hakan yana ƙarfafa sauran laifuffuka su ci gaba. Abu na uku daga cikin abubuwan nan guda 10 da za su ƙara ƙarfafa tsaro su inganta shi shine wato, ko kuma suke raunata tsaro, shine raunin hukumomin tsaro. Me ya kawo raunin hukumomin tsaro? Na farko akwai ƙarancin kayan aiki, akwai ƙarancin horo, akwai ƙarancin albashi, akwai sanya 'yan siyasa cikin lamuran tsaro. Wannan wato ya rage ingancin yaƙi da laifi. Idan ya zama akwai ƙarancin kayan aiki, kuma kayan aikin irin na zamani, kayan aikin irin na zamani waɗanda ake amfani da su a zamanance, da abubuwa da ake na fasahar wato ƙere-ƙere waɗanda suke nuna laifi da mai laifi, da ɗaukan rahoton mai laifi, da ɗaukan bayanai akan mai laifi, da isar da saƙo, da kuma gane komai cikin sauƙi, da kuma tono maɓoya da maraɓa ta inda ake samun laifi. Idan jami'an tsaro ba su da cikakken kaya sannan na aiki, ba su da cikakken horo na aikin, sannan ko ba su da cikakken albashi wanda zai sa mutum ya san wato yana da hanyar da zai riƙe kansa ya riƙe iyalansa, sannan ko kuma ka saka harkar siyasa a ciki, ya zama harkar tsaron ma an saka siyasa, saboda haka wancan baya so a samu tsaro a wancan yanki saboda wane ne ko jam'iyya kaza ce take yi, ko kuma yana son a samu tsaro a wancan yanki baya so a samu a can, ko baya so a samu ƙarƙashin wancan, ko baya so a samu a can, ko kuma a haɗa kai tsakanin shugabanni da 'yan wato masu laifi, ya zama cewa a lokacin wane a ce ana so laifi yayi yawa ko ɓarna ta yawa ko kaza yayi yawa.
To da zarar an samu wannan, to lalle shi ma abu na uku ya faru kenan, ya ƙara taɓarɓarantar da harkar tsaro. Sannan na huɗu shine raunin shari'a, kamar da muka faɗa, lokacin da ana sakin masu laifi cikin sauƙi, ana jinkiri wajen gurfanar da su, akwai rashin gaskiya kuma, to mafi rinjayen mutane sukan daina jin tsoron doka. Saboda an san doka ɗin ta siyarwa ce, doka ɗin tana da farashi, dokar ta alfarma ce, ta ganin dama ce, ta wane da wane ce, wane da wane sun fi ƙarfinta, wane da wane suke yi, wane da wane suke sawa a yi, wane da wane suke yi wa wane da wane. To da zarar doka ta zama yar walawala, to al'amari ya riga ya rikice. Shine abu na huɗu. Sai kuma saɓanin da rikicin ƙabilanci da addini. Wasu lokutan akan yi amfani da saɓanin addini ko saɓanin ƙabilanci wajen tada rigima. Kamar misali rikicin manoma da makiyaya, wanda daɗaɗɗen rikici ne, an daɗe ana yin sa, kuma har yanzu an kasa shawo kansa. Sannan saɓani tsakanin ƙabilu, ƙabila wance ta afka wa ƙabila wance, ko ƙabila wance a zo a yi mata kuɗin goro. Kamar yadda zaka ga wasu suna ƙoƙarin sai sun nuna wata ƙabila gaba ɗayanta mutanen banza ne, wanda kuma ba a yin haka a duniya. Dan wani ya zo da sunan musulmi ya yi ta'addanci, in za a yi adalci ba za a ce duk musulmi kuma saboda an samu mutum ɗaya ya yi ta'addanci a jingina musu ta'addanci ba. Haka ba za ka zo ka samu Kirista don wani Kirista guda ɗaya ya yi ta'addanci a ce duk Kiristoci haka suke ba. In an yi haka ba a yi adalci ba. Da akwai Kirista da baya son fitina, baya son tashin hankali, baya son zubar da jini, baya son rikici. So ba za a ɗauki ɗaya a matsayin misali da za a ba dukkan Kiristoci hukunci da wannan, ko a ɗauki musulmi ɗaya saboda ya yi ba daidai ba sai a yi wa musulmin duniya ko musulmin ƙasarsu ko yankinsu duka hukunci iri ɗaya ba. Wannan duk wanda ya haka ya san wato ainihin bai adalci ba. Hakanan kuma ba za ka zo ka sami wato wata ƙungiya ko ta ɗariƙa ka yi musu hukunci ɗaya ka ce duk abin da wannan ƙabila ko wannan ƙungiyar ta yi duka 'yan ƙungiya haka suke ba, ko duk 'yan ɗariƙan haka suke ba. Mutum ɗaya baya wakiltan kowa, kansa yake wakilta. In dai ba tsari ne a rubuce cewa haka ake yin abun ba, dan mutum ya je wani abu ba daidai ba, ba za a ce ainihin an jingina wa addininsa ko an jingina wa jam'iyyarsa ko an jingina ɗariƙarsa ko an jingina wa ƙungiyarsa ko kuma duk ƙabila gaba ɗaya a ce ba su da kirki saboda wasu sun yi rashin kirki a cikin ƙabila ba. Duk mai hankali wanda ba mahaukaci ba, duk wanda ya san doka ba wanda yake awon igiya ba, ya san ba a yin haka a duniya, a kowace addini, a kowace ƙabila, a kowace al'ada, a kowane yare, a kowane guri. Kai ko addini ba ka da shi ba za ka zo ka kalli mutane dukansu ka ce dukansu kaza ba ne. Dole ne sai dai a ware iya masu laifi a yi musu hukunci da laifinsu, wanda ba su da laifi kuma a wanke su. Wanda kuma shi laifi bai da addini, kowa yana iya yin laifi a cikin kowane addini. Laifi bai da ƙabila, kowace ƙabila tana iya faɗa cikin laifi. Laifi bai da jam'iyya, kowace ɗan jam'iyya yana aikata laifi. Ba za a ce laifin ya tare akan suwane da suwane da suwane, ƙabila kaza ba ta laifi, ko ƙabila kaza kaɗai ita take laifi, ƙabila kaza ba ta yi. To wannan gaskiya hankali ba zai karɓi wannan ba, shari'a ba ta karɓi wannan ba, kuma al'ada ta yau da gobe ma ba za ta yarda da wannan ba. Saboda haka in ba a sanya hikima, an sanya basira da kimiyya ta sanin halayyar ɗan adam, an ɗauki mataki mai tsawo ana wayar da kan mutane akan cewa kasancewan Allah ya yi mu daban-daban a cikin addini, ya yi mu daban-daban a cikin ƙabila, ya yi mu daban-daban a cikin gurin zama, da halittu daban-daban, da kala daban-daban, da jinsi daban-daban. Allah bai yi wannan don a ta rigima ba. Bai yi wannan don a ta rigima ba. Ya yi wannan ne don a fahimci juna, ka gane abin da wane yake yi, in baka gamsu da abin da yake ba kai masa bayani ya taho naka, to shi yafi sauƙi da ka ce za ka kashe shi ko ka afka masa ko ka wulaƙanta shi ko kai masa kaza. Ƙiyayya tsakanin mazhabobi, wanda shi ma yana kawo yawan rikici da ƙungiyoyi da ɗariƙu da waye da sauransu, kamar yadda na sha faɗa cewa babu wani abu a Najeriya da yake tafiya da sunan addini ko da sunan ƙabila ko da sunan siyasa ko da sunan kasuwanci wanda ba a raba shi gida uku ko huɗu ko biyar ko bakwai ba, mafi ƙaranci biyu. Sannan shigowa da makamai ta kan iyakoki, rashin samun tsaro, 'yan ta'adda ko da yaushe suna ƙetarawa, makamai suna ƙetarawa, kayan laifi yana ƙetarawa, a shigo da bindiga, a shigo da harshashi, a shigo da 'yan ta'adda. Wasu lokutan ma har ka ji an ce wai da tankokin yaƙi ake shigowa da su, ka rasa to ta ina aka shigo da tankokin yaƙi, ta ina aka shigo da jiragen yaƙi, ta ina aka shigo da makamai, ta ina aka shigo da harshashi. To rashin bayar da tsaro akan iyakoki, to wannan zai sa a dinga sauƙin samun makamai, sauƙin samun harshashi, Sauƙin samun kayan yaƙi da kuma zirga-zirgar 'yan ta'adda ba tare da suna jin tsoron komai ba, saboda suna da hanyar da za su iya shiga kowace ƙasa sanda suka ga dama. So idan iyakoki ya ga cewa babu tsaro, to makamai zai yawa, miyagu za su yawa, 'yan ta'adda za su yawa, ƙwaya za ta yi yawa, shikenan daga nan ƙasa ta rikice. Ana kauda wasu sababbi suna shigowa, ana yaƙar wasu sababbi suna shigowa. Saboda haka in baka toshe ƙofar gidanka ba, baka toshe inda yake ruwa yake maka zuba ba, baka toshe inda ruwa yake kwararowa ba, baka toshe inda yake da abin nan ba, to kana nan kana yasan ruwa kuma can sama yana ta zubowa. Sannan abu na bakwai, rashin tarbiyya da lalacewar ɗabi'a. Rashin tarbiyya ya taimaka ya ba da gudunmawa sosai wajen ƙara taɓarɓarewa da kuma lalacewar harkar wato abin da ya shafi tsaro. Rashin kulawar iyaye ne dangane ga tarbiyyar 'ya'yansu, wato tun kafin a haifi yaro ya kamata a fara masa shirye-shirye dangane ga tarbiyyarsa, dangane ga ɗabi'arsa, dangane ga halayensa, dangane ga abin da ya kamata. Saboda haka harkar lalacewar tarbiyya da rashin kula da tarbiyyar yara da harkar shaye-shaye da rashin ilimi da rashin sana'a da rashin kyakkyawan zamantakewa da kuma shiga cikin babu wato control, mutum ya shiga ɗakin shaiɗan ko gidan shaiɗan mara taga mara ƙofa, ya je ya kwaso duk wani tunani, ya kwaso duk wani lissafi, ya gana da kowa, ya ji abin da kowa ya faɗa, aikata kowa. To wannan ya ƙara lalata tarbiyya. Amfani da social media ɗin nan barkatai, da wanda ya isa da wanda bai isa ba, da wanda ya gane da wanda bai gane ba, da wanda ya fahimta da wanda ya fahimta ba, da mai ilimi da mara ilimi, da sakarai da wawa, kowa magana yake yi. Saboda haka wannan ta jawo komai ya rikice, ƙarya ta yi yawa, rashin gaskiya ya yawa, maganganu masu tada hankali, masu kawo rikici, masu fusata zuciya, duk suka zo suka mamaye cikin al'umma saboda yaɗuwar labaran ƙarya da kuma labarai masu kawo ɗarɗarɗar da rashin zaman lafiya. Sannan rikicin siyasa da shugabanci mara nagarta, siyasar nuna bambanci, siyasar tursasa jama'a, siyasar rashin adalci a rabon arziki, wannan yana haifar da ƙiyayya da zanga-zanga ta tashin hankali. Duk wanda ya duba ya ga su sun yi zaɓe ba a sallame su ba, su sun ba da gudunmawa ba a ba su ba, su sun yi an tashi aiki ba a yi wa yankinsu ba, ɓangaren su an banzatar da shi wajen rabon mukami ko wajen rabon arziki ko wajen rabon aiki ko wajen zamantakewa ko kuma sauran abubuwa na raya gurare. To wannan sai ya sa wancan ɓangaren ya fusata, su cika da fushi, sai daga nan sai ka ga yawan rikici yana ɓarkewa a yankin, ko bayyana arziki ma a wasu lokutan a wani yanki idan gwamnati bata shigo da wuri ba, da an ji arziki ya bayyana an fara ɗibansa da awon igiya, to daga nan sai ka ga cewa kuɗi ya faru a gurin, sai ta'addanci kuma dama ya fi zuwa inda yake da kuɗi, inda yake da sauran ma'adanai da ake haƙowa. Abu na tara shine wato ƙarancin ilimi da rashin wayewa. Wasu lokutan gaskiya za ka ga cewa a wani abu akwai jahilci, akwai rashin wayewa, akwai rashin ganewa, akwai rashin fahimta, akwai rashin wato sanin halin da duniya take ciki a cikin wasu abubuwan da suke faruwa. To wannan jahilcin shi yake haifar da rashin haɗin kai. In ba haɗin kai tsakanin jama'a, tsakanin jami'an tsaro da al'umma, tsakanin gwamnati da 'yan siyasa, shin ana maganar tsaro fa ba maganar kuma wani ya ce addininsa daban, don kowane mai addini yana buƙatar tsaro. Babu a ce siyasarmu daban, duk mai siyasa yana buƙatar tsaro. Babu a ce jinsinmu daban, kowane jinsi yana buƙatar tsaro. Kowa ba zai yi abin da yake ba, ko saɓo kake ba sai dai da tsaron ba za ka iya fita kai saɓon. Saboda haka in ba zaman lafiya ba abin da mutum zai yi. Da haka zaman lafiya dole a gayyato kowa, a shigo da kowa, duk wanda aka san yana da wani abin da zai faɗa wanda zai yi amfani, duk wanda yake da abin da zai faɗa wanda zai ba da gudunmawa, duk wanda yake da abin da faɗa abin da zai kawo gyara, to wajibi ne a taru a ga an gyara. Saboda haka wannan shine samar da haɗin kai da samar da doka da kuma mutunta juna. Duk wannan yana iya tare da sauraron ra'ayin juna da bawa dama ga kowa ya kawo fahimtarsa, ya kawo ra'ayinsa, ya kawo shawararsa, ya kawo hangensa. Don ba dole don kana gwamnati ko kana gwamna ko shugaban ƙasa ko wani mai riƙe da executive chair ka fi kowa hankali ko ka fi kowa basira ko ka fi kowa hangen nesa ba. Shi sa ake cewa a yi shawara, a nemi shawara, kowa a ba dama ƙwararru su zo wanda aka san suna da fahimta irin wannan, suna da zurfin tunani, su kawo shawarwari. Wani sai ga ya kawo shawarar da za a bi ta, duka wannan halin da ake ciki za a iya fita. Abu na 10 shine tasirin ƙungiyoyin laifi da ta'addanci.
Wasu lokutan sai abin ya baka mamaki yadda ƙungiyoyin nan suke ƙara bunƙasa, suke ƙara yawa, suke ƙara karkasuwa, suke ƙara ƙarfi, suke ƙara samun information. Wasu lokutan su ma information ɗin da suke samu a wajen jama'a ya fi wanda ake samu a gurinsu. Sai ka rasa to su ƙungiyoyin nan na 'yan ta'adda ta yaya suke samun labari, ta yaya suke da ma'aikata da suke kawo musu labari? Wasu lokutan ma a ce a cikin ma jami'an tsaron ana samu. To yaya su suke samun labarin jama'a ma su ba samun labarin su? Da me suke amfani? Da ƙabilanci suke amfani wajen masu suke ba da aiki ko kuɗi suke bayarwa? In kuɗi suke bayarwa ake samo musu labarai, me yasa ita gwamnati ba ta ba da irin wannan kuɗi ta ba samu mata labarai game da su ba? In 'yan ta'addan nan an gano kuɗi suke so, to me yasa ba za a zauna da su a ga cewa ya za a yi a fahimtar da su cewa ko sun tara kuɗin in ba zaman lafiya ba zai yi ba? Saboda haka sai ka ga akwai abubuwa da dama da mutum ba zai iya fahimta ba, ba zai iya ganewa ba, zai iya hukunci a kai ba, saboda abin yana da zurfi. Allah ne kaɗai ya san me yake faruwa tsakanin jami'anmu da 'yan ta'addanmu da suka dame mu. Sannan sai ka ga wasu lokutan ma suna samun horo, suna karɓar kuɗin fansa, suna yin abubuwa da za ka ga akwai abin mamaki, ka ga cewa wato suna ƙoƙarin durƙusar da gwamnati ko abin da ya kama da haka. Haka rashin tsaro ba yana faruwa ne daga dalili guda ba, ba dalili guda ba ne. Dalilai ne suka haɗu da yawa suka haifar da wato rashin tsaro: talauci, cin hanci da rashawa, raunin tsaro, raunin ilimi, rikice-rikice, abin nan, san duniya, rashin tsoron Allah, da rashin tarbiyya, da rashin wayewa, da ƙabilanci, da siyasanci, da ɓangaranci da sauransu. Waɗannan duka sun taimaka wajen ƙara taɓarɓarantar da jagulantar da al'amura har muka samu kanmu a yanayin da muke ciki yanzu, wanda kowa yake neman Allah ta'ala ya kawo mana mafita, Allah ya kawo mana sauƙi, Allah kuma iyaye mana. Da haka waɗannan su ne. Kuma abu ƙarshe shine kowa dai ya ji tsoron Allah tsakanin duka ɓangarori, sannan kuma a ci gaba da yin addu'a, a ci gaba da yin alƙunuti, a ci gaba da yin addu'a. Mu yi amfani da gurarenmu guda shida da muke gabatar da ayyukanmu. Na farko, sallolinmu guda biyar. Mu yi amfani da sallolinmu guda biyar. A cikin sujjada ne inda Allah yake amsa addu'a. Mun yi sujjada mu dinga gaya wa Allah cewa Allah ta'ala ka gyara mana ƙasarmu, ka gyara mana tsaron ƙasarmu da zaman lafiyar ƙasarmu. Wannan gurin yana cin gurin da ake amsa addu'a cikin sujjada. Na biyu, wato lokacin da mutum ya tashi sallolinsa na dare, a lokacin sallolin dare ana amsa addu'a, shafi'inka da wutiri ko ƙiyamun lailinka ko tahajjudi ko asham, nan ma ka gaya wa Allah ta'ala a cikin wannan. Na uku, a yi alƙunuti a cikin salloli guda biyar har ai wata guda ana yi. Wannan yana kawo sauƙi. A ce dukkan masallatan kamsu salawati da dukkan masallatan juma'a ya zama an ɗau wata guda cir ana gabatar da alƙunuti, wanda za a addu'o'i na neman taimakon Allah da neman agajin Allah da neman kariyar Allah da neman shigowar Allah da kuma cewa mu mun gaza, Allah ta'ala ya shigo cikin lamarin. Wannan addu'a za ta yi tasiri sosai. Sannan da wajen karatuttuka da ake gabatarwa da inda ake gabatar da hudubobin juma'a, a ci gaba da jan hankalin mutane, a ci gaba da nuna musu muhimmancin addu'a da koma zuwa ga Allah da tuba daga zunubi da maiwa da masu haƙoƙi haƙoƙinsu da taimakawa masu ƙaramin ƙarfi da talakawa da marayu. Hal tunsaruna turzaquna illa bi du'afaikum. Ba a taimakon ku ana ba ku kariya daga maƙiya sai in kuna jin tausayin wato na ƙasa da ku. Duk wanda ya sa akwai wani maraya ko wata bazawara ko wani talaka ko wani marashin ƙarfi wanda yake cikin yunwa, yake cikin damuwa, a bashi, a nemi addu'arsa, a kyautata masa, a nemi addu'arsa, a nemi taimakon Allah, a ci gaba da wato yin aiki, a ci gaba da haɗin kai, a ci gaba da ba jami'an tsaro haɗin kai, a ci gaba da musu addu'a, a ci gaba da yin wa'azi ga su ma 'yan ta'addan da su ji tsoron Allah su zubar da makamai. Idan masu yin ta'addanci na musulmi ne, ku suna musulunci ya hana. In kuma ku ba musulmi ba ne, to ku yi amfani da hankalinku a hankalce ma abin da kuke yi. In ku ake wa haka, kashe mutane da kuke, in ku ake kashewa, mata da kuke ɗauka, in 'ya'yanku ake ɗauka, dukiya da kuke ƙona, in ku ake ƙonawa. Ai akwai abin da ma ko kana da hankali ko baka da addini ko baka da tarbiyya, kana da hankali ka san abin da kai ba daidai ba ne, ka san abin da kai bai dace da hankali ba, bai dace da al'ada ba, bai dace da addini ba. Inda addini ka dogara, addini bai ce ka yi haka ba. Inda hankali ka dogara, hankali lafiyayye bai ce ai haka ba. Inda al'ada ka dogara, al'ada bata ce ai haka ba. Wani haƙƙi kake nema, Ko kana kai ma an zalunce ka ko an shiga haƙƙinka, akwai hanyoyi da yawa da zaka nemi haƙƙinka ba tare da ka cutar da wani ba. Lokacin da kake cutar da wani, to kana ƙara rage kanka quality, kana rage wa kanka daraja, kana rage wa kanka kima, kana mai da kanka baya. Kuma wannan zaka kai lokacin da Allah zai zama baya son ka, baya ƙaunar ka, baya taimakon ka, baya baka gudunmawa, saboda ka zalunci wani. Kai kana cikin wahala kuma ka zo ka samu shi ma a cikin wahala, ka ƙara masa wahala. Kai kana cikin talauci, ka samu wani a cikin talauci, ka ƙara masa wahala. Kai ka ce an zalunce ka, kai ma ka zo ka samu wani ka zalunce shi. Yanzu kaga sai ya zama zaluncin ya koma kan shashi da shashi, ana zalunta marasa ƙarfi. Duk bala'in akan mu zai koma. Masu zuwa makarantun nan ‘ya'yanmu ne na talakawa, masu zuwa gurin nan duk dai mu ne dai muke ta cuta kanmu. Saboda haka muna wa'azi, muna jan hankali, muna gargaɗi, muna nasiha, muna ba da shawara, muna kuma faɗakarwa, muna tunasarwa, muna wato wa'azi ga duk waɗanda suka faɗa cikin wani abu da su ji tsoron Allah, su ji tsoron mutuwarsu, ji tsoron gamuwarsu da Allah, su ji tsoron ranar da wato rami zai ƙure musu, dama za ta ƙure, su zama cewa mutum ya samu la'ana a duniya kuma ya samu mummunan makoma a lahira saboda yana shiga haƙƙin jama'a. Dima'akum wa amwalukum wa aradakum, da jinananku da dukiyarku da mutuncinku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haramun ne duk abin da zaka taɓa dukiyar wani, haramun ne duk abin da zaka taɓa mutuncin wani, haramun ne duk abin da zaka taɓa wato jinin wani. Allah ya tsare mu. Haka wannan shine a taƙaice wato nasihohi da shawarwari ga dukkan ɓangarori. Mu kuma jama'a mu ci gaba da gyara halayenmu, mu ci gaba da gyara ɗabi'unmu, mu ci gaba da gyara alaƙarmu da Allah da alaƙarmu da mutane, mu ci gaba da yin sadaka da kyauta da alheri da kyautata wa juna da kyautata juna zato da yin alheri da tuba zuwa ga Allah akan laifuffukanmu da ƙara ibada da yin sadaka da tausayawa na ƙasa da bawa jami'an tsaro haɗin kai wajen wato ba su bayanai da suka nema da gurin wanda zai taimaka musu wajen ƙara ingancinsu da cin nasararsu. Mu ci gaba da wato ƙarfafa gwamnati akan da samawa jami'an tsaro kayan aiki na zamani da kuma ƙwarewa a cikin aiki da horaswa mai kyau da kyakkyawan albashi da kyakkyawan kayan aiki. Duk kuma wanda ya samu ko ya rasa ransa irin wannan, a yi masa a karrama shi, a taimaka iyalansa, a ba shi kyakkyawan kulawa ta yadda zai zama iyalansa ba su yi asara bayan mutuwar mai gidansu ko ɗan uwansu ko ɗansu ko abin da ya kama da haka ba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Allah ya taimaki malam, Allah ya kara lafiya.
Amin, wane ne?
Shaibu Jafar mai manja kumriya.
To Shaibu.
Malam, na ji abin da ake tattaunawa.
Me ake tattaunawa?
Malam, na farko dai abin da na ji daɗin yi sosai shine sallar nan da ka ba mu ta daren nan kai kan gai malam, na ji daɗin wannan doyi da kafa na farko kenan.
Yau me muke yi?
Na'am.
Bai ma san me ake tattaunawa ba. Halo? Halo?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Akan makalla, barka da rana.
Da wa muke tare?
Da aiki a ɓangare.
Alhamdulillah, da wa muke tare?
Da Nafi'u Sama'ila ne daga Maraban Jos.
Nasiru Sama'ila daga Maraban Jos.
Nafi'u Sama'ila daga Maraban Jos.
Nafi'u.
Eh, Nafi'u wa.
Nafi'u Sama'ila.
Na'am, eh.
Maraban Jos ko?
Eh.
To, ka ji muna magana akan addu'a da kuma taimaka jami'an tsaro wajen samun tsaro a Najeriya.
Eh, gaskiya ne.
Eh.
Gaskiya jami'an tsaronmu suna da buƙatar addu'a sosai matuƙa.
Eh.
Saboda duk wanda ya sadaukar da rayuwarsa don kare al'umma, to wannan mutumin yana da buƙatar addu'a sosai da sosai fiye da kowa ke tunani. Ba daidai ba ne yadda wasu
Kenan kai shawarar ka shine a taimakawa ƙasa da jami'an tsaro da addu'a.
Eh,
Kuma ana kira ga gwamnatin da ta wadata su da kyakkyawan aiki da kyakkyawan horarwa da kuma ba su kyakkyawan albashi.
Wannan gaskiya ne. Sannan kuma ta ɓangaren gwamnati akar makallahu, ina ganin kamar ba daidai ba ne, kamar yadda na ga wani labari saboda wani soji ya ce ba a ba su ingantattun kayan aiki yasa aka kai shi kotu, kuma har aka rage mai mukami, da ƙarshe ma aka ce an kore shi idan ya inganta. To in dai wannan labarin ya inganta, gaskiya abin da gwamnati take yi ba daidai ba ne wannan. Ya kamata idan jami'in tsaro shi ke kula da al'umma, yake kula da ita kanta gwamnatin.
Ka san abin da mutum ya faɗa daban kuma haƙiƙanin abin da ya faru daban. Wasu lokutan Wasu kan fitar da labari, idan an bi labarin an bincika sai a ga ba haka ba ne. Saboda haka abin da muke cewa shine in dai labari ya inganta, ai bai kamata a ce jami'in tsaro wanda ya sadaukar da rayuwarsa da jin daɗinsa da farin cikinsa ya zo ya ba da tsaro a ƙasa har aka kashe shi ko kuma aka je masa rauni ko ya zo da wani abu a ce ba a ɗauki wannan ba, ba a ɗau mataki ban. Haka tana faruwa, muna kira a gyara. Wane ne?
Assalamu alaikum. Malam, ina yini?
Lafiya lau, wace ce?
Malam, Maryam ce daga Gombe.
To Maryam, kin ji abin da muke cewa?
Lallai malam, yau kayi bayanai da yawa, daga ƙarshe kuma ka rufe da jan hankali tare da addu'o'i.
Eh, kun ji an yaran nan duk sun koma gida na Kebbi ko?
Eh, insha Allah, ta ɓangaren gobe ba malam an samu.
To Allah ya kiyaye gaba.
Amin malam, Allah ya saka muku.
Mun yi ta addu'a dama, kowa ya shiga damuwa, duk wanda yake da ya mace ya ga an ce wani ya zo ya ɗauke maka ya, to dole ne hankali ya tashi sosai.
Muna godiya. Gaskiya babu daɗi.
Mun yi ta addu'a kuma Allah ya amsa addu'a, Allah ya kuɓuto da su.
Eh, gaskiya.
Allah shi ya san hanyar da ya kuɓuto da su, don wannan abin kawai Allah za a bawa kawai.
To, haka na malam, muna godiya duk sun dawo lafiya kalau insha Allah.
To Allah ya tsare. To Allah ya tsare gaba. A ci gaba da faɗakar da mutane, a ci gaba da faɗakar da iyaye, su ci gaba da kula da yaran, su ci gaba da wayar musu da kai da sauransu.
Allah ya saka muku da alheri malam. Insha Allah, shi ne daidai.
Eh, to yayi kyau, masha Allah.
To, Allah ba da lada, mun gode.
To amin amin. Amin. To wannan dai shine abubuwan da kowa yake ake ta tattaunawa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam. Da wa muke?
Abubakar Aleda daga nan jihar Kebbi.
Abubakar Aleda.
Na'am malam.
Me muke tattaunawa?
Kan matsalar tsaro malam.
Eh, to me zaka ce?
So muna kira ga gwamnatin tarayya da kuma al'ummar da ke cikin wanga unguwa ko kuma wanga ƙasa malam.
Eh.
Kowa ya kamata ya ba da tashi gudunmuwa, ba wai a ce wai gaba ɗaya tattara da ɗan ba gwamnati ba.
So kana ba da shawara cewa 'yan ƙasa su ba wa hukuma, su ba jami'an tsaro haɗin kai domin ƙara inganta tsaro a Najeriya.
Gaskiya. Mutanen unguwa su ma sai sun ba da haɗin kai, saboda ya aka ga bako ya shigo ya kamata a san wane ne shi.
Eh.
Sannan kuma ya aka ga wata ta fito daga kan ta shiga gidan wace ce ta, daga ina take.
Eh.
Wannan ma ya kamata a ce an sa ido.
To ya yi kyau, wannan shawara ta yi. Alo?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, wane ne?
Ya mallam, ina wuni?
Lafiya lau, da wa muke magana?
An wuni lafiya. In muna kuna magana da Hashim Abdullahi daga Malumfashi.
Hashim daga Malumfashi.
Eh, insha Allah.
To me zaka ce, Hashim?
Ina to ya mallam, ni kira ne kawai in gaishe ka ya ma.
To ya yankin naku yake?
Ubangiji Allah ya taimaka, Allah ya jagora.
Ya yankin ku?
Yankin mu alhamdulillah da sauƙi ya ma.
Ana iya shiga?
Da sauƙi alhamdulillah, amma sai dai godiya kawai da ya malam.
To a ci gaba, kuna ba jami'ai haɗin kai ko?
A gaskiya muna ba su haɗin kai daidai bakin gwargwado sosai.
To a ci gaba da ba da haɗin kai, Allah kawo lafiya da zaman lafiya.
To insha Allah ya malam, nagode.
To mun gode. Salamu alaikum.
Malam, barka da yamma.
Da wa muke tare?
Ya aiki?
Alhamdulillahi.
Yawa, Usman Muhammad ne daga Darazo.
Usman Muhammad daga Darazo.
Eh.
To Usman Muhammad, ka ji abin da muke tattaunawa?
Eh malam, na ji.
To me muke tattaunawa?
Ana tattaunawa ne akan matsalar tsaro da ya shafi ƙasa.
To me ya faru a Darazan naku?
Wallahi malam, abin da ya faru dai gaskiya babu daɗin ji.
To Allah ya kiyaye gaba.
Amin sun amin, amma insha Allah muna fatan dai an samu sauƙi sosai kuma jami'an sun da hankali akan abin da ya faru.
To Allah ya kawo sauƙi. To Allah ya kawo sauƙi. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum Alam, na wuni na gajiya.
Alaikum salam. Da wa muke tare?
Kuna tare da Malam Abubakar Ahmed daga Abuja.
Abubakar wa?
Ahmed.
Ahmad.
Yes Malam.
To Malam Abubakar Ahmad, ka ji abin da muke tattaunawa?
Eh, na ji akan matsalolin tsaro da ya shafi ƙasar mu Najeriya, kuma ka ja hankalin.
Akwai abubuwa guda shida wanda shugaban ƙasa ya ɗau mataki a kai. Na farko, an sa state of emergency akan harkar tsaro. Na biyu, an ce za a ɗauki jami'an tsaro 'yan sanda 50,000.
Haka ne malam.
Na uku, an ce an janye 'yan sanda daga hannun wanda suke tsare shugabanni su da su tsare al'umma. Sannan an ba da dama a yi state police.
Haka ne malam.
Sannan kuma an ce ministocin da suke na tsaro kowa ya koma jihar da aka sace yara, kai ya baro gurin sai an fito da 'ya'yan mutane. Sannan kuma shugaban ƙasa za shi taro na tattalin arziki na duniya, ya ce ya fasa saboda ya zauna Ya yi aiki.
Haka ne malam.
To waɗannan abubuwan guda shida wasu ke ganin to idan ana yin haka kuma za a ci gaba da yin irin haka kuma a ƙara irin haka.
Haka ne malam.
To sai ake ganin yanzu abubuwa huɗu ya rage wa shugaban ƙasa. Na farko shine state police da za a yi, wa zai ba su umarni? Ƙarƙashin gwamnoni suke ko ƙarƙashin federal government? Kuma yaya za a ɗauke su don kada alfarma ta yawa? Wannan 'yan sanda za a ɗauka 50,000, wace hanya za a ɗauke su?
Gaskiya.
Makarantu za a bi ko a 'yan siyasa za a danƙa su ɗauki yaransu su saka a ciki su dinga azabtar da waɗanda ba sa ra'ayinsu? Sannan kuma ya za a yi a wadata su jami'an tsaro da abubuwa guda uku wanda yauwa, kuma abubuwa guda uku da ake ganin in babu su za a samu matsala shine horarwa, bayar da kayan aiki na zamani da kuma ƙarin albashi da zai sa a yi aiki sosai ba tare da mutum ya bar iyalansa cikin yunwa ya zai je ya je ya shiga gaba.
A'a malam, in aka bi hanyar da wajen ɗauka ba hanyar da ya dace ba, to ba za a samu abin da ake so ba. Ina ba da Haka ne malam. Kamar mu 'ya'yan talakawa wannan zuciyan yi wa aiki wa ƙasar mu, mu ba da ranmu da lafiyar mu. To amma muka je wajen neman aikin ba a ke ɗaukan mu. Za a ɗauki wayanda suka zo a kwanda alfarma haka malam.
Eh. To kana kai wace hanya kake ganin za a ba ɗauki mutanen? Ta wace hanya za a bi ba tare da an shiga an wanda bai cancanta ba ya shigo, kuma wanda ya cancanta ya shigo, wanda bai cancanta ba bai shiga ba?
Malam, ina ba da shawaran abu hanyar da ya dace wajen kowane wanda yake son aikin, bayan an buɗe hotel ya cika, sannan ya je wajen 'yan sanda su tantance shi da sa hannun manyan garantoci, sannan in mutum ya zo a tabbatar da ingancin shi, a gwada lafiyar shi, kuma a tabbatar da yana so ba turo shi aka yi ya shiga ba, inda gaske yake so sai a ɗauki mutum. In aka bi wannan hanyar za a samu abin da ake so.
Ya kawo shaidar mutane za su ba da shaidarsa cewa ba shi da wani tabo. Ba shi da wani tabo, yana da lafiya, yana da kishi, yana da kyakkyawar shaida, baya shaye-shaye.
Yawwa, yana da kuma lafiyan da dai kuma ba shi da wani illan wani shaye-shaye ko kuma wani interest da zai shiga wannan aikin zai yi ne saboda kare ƙasar daga cikin halin da muke ciki da kuma yankinmu na arewa.
Eh, kuma kowane yanki a ba su adadinsu, a ba su dama su cike adadinsu da kansu, kada ya zama wani ɓangare kawai aka ɗauka.
Haka ne malam. Haka ne malam. Ni ma ina ɗaya daga cikin jami'an sojojin Najeriya.
Eh, to ya yi kyau Malam Abubakar.
Yawwa, na gode malam.
To shawarwarin ya yi kyau, mun gode.
Allah ƙara wa rayuwa albarka.
Amin, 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 amin. Malam Abubakar Ahmad daga Abuja. Ce shi dama jami'in tsaro ne, kuma ya ce yana ga shawara shine waɗanda suka cike a neme su, ya zama ba ta hannun wasu ake raba fam ko a majalisa ko a state ba da sauransu, a ba dama mutane da suke sha'awa, 'ya'yan talakawa da suke da kishi, suke son su taimaka wa ƙasarsu, suke da ƙarfi, suke da lafiya, ba sa shaye-shaye, kuma suna da ilimi, suna da gogewa, kuma suna da masaniya, a ba su dama su shigo su ba da gudunmawa. Suna nan tili, amma hanyar da za su je su ba da gudunmawan ce babu. Halo?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Akar makallahu, barka da yammaci.
Da wa muke magana?
A sunana Badamasi Abdullahi, sakataren makira waya na jihar Kaduna.
Badamasi Abdullahi.
Daga Maraban Jos a karamar hukumar Igabi ba.
Ok, Igabi ƙaramar hukuma ce?
Eh, to akar makallahu, na ji irin shawarwarin da ake buƙata da kuma irin addu'o'in da ake buƙata a yi wa shugabannin tsaro haka ko kuma dandalolin tsaro.
A Kaduna take? Eh.
Wato ko hakikanin gaskiya suna da buƙatar addu'o'i, musamman addu'o'in mu talakawa. To amma babban matsalar shine security ne matsalar gaskiya.
Na gane. Matsalar me?
Su ƙananan suna da himma da yunƙuri na a kawo ƙarshen waɗannan matsalolin. To amma manyan su ne matsalolin da suke bayarwa. To amma dai muna musu addu'a, wannan hanya da ake ɗaukowa na gyara, Allah subhanahu wata'ala ya sa a samu gyara, a samu tsaro 100% musamman a arewacin Najeriya da muke fama da ita. Dan akwai matsaloli da dama, jihohin mu sun zama wurare gaba ɗaya bayi. Ya kamata shugabannin tsaro gaskiya su ji tsoron Allah. Mu ma talakawa mu ji tsoron Allah, wanda ya san baya yin abu da kyau ya ƙoƙari ya gyara. Dan muna nan mu ne ma babban matsalar gaskiya.
So da haka a ji tsoron Allah, kana ba da shawara a ji tsoron Allah, a kuma nuna kishi, jama'a kuma su ci gaba da ba da haɗin kai da kuma yin addu'a.
Kuma muna da gaskiya. To muna musu addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su ikon yin daidai da kuma datar da.
To mun gode. Badamasi Abdullahi Igabi Kaduna ya ce a ci gaba da wa jami'ai addu'a, kuma a ci gaba da kyautata musu albashi da kuma ba su kayan aiki, da kuma waɗanda suka samu rauni ko suka samu abin nan a dinga ɗaukan mataki na gaggawa a kai. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Hello?
Da wa muke magana?
Kuna magana da Umar daga nan Abuja, Utako.
Umar Abuja Utako.
Eh.
To ka ji abin da muke tattauna, Umar?
Ana magana ne akan tsaro da ake son a inganta a Najeriya a matsayinmu na 'yan Najeriya masu kishi. Muke
Da ke yanzu ne nan na kama abin ban ji ba dai. Tambaya ta wani abun ne daban.
A'a, yanzu kana ji tun daga halin da ake ciki, an rufe makarantu, an kwashe 'ya'yan mutane, kowa yana ta magana yana ba da shawara, wani ya ce a yi addu'a, wani ya ce a sama wa jami'ai kayan aiki na zamani, wani ya ce a'a ƙara yawan jami'an tsaron, wani ya ce a'a a ba su horaswa, wani ya ce a'a a taya su da addu'a, wani ya ce a'a jama'a su fito yadda shugaban ƙasa ce za a ɗauki jami'an tsaro, a samu masu kishi, masu sha'awa, masu ƙauna, 'yan ƙasa na gari su fito su shiga, a toshe ƙofar cewa ba 'yan siyasa za su dinga ba da sunaye kaɗai ba, a dinga ɗaukan mutanen da suka dace, ba sai yaran wane ko mabiya wane jam'iyya wane ko mabiya ƙabila wance ko mabiya yanki wane ba. A ba da dama ga 'yan Najeriya duka masu kishi su shiga su bayar da gudunmawa don ƙasarmu ta zauna lafiya, ƙasarmu ta yi daraja, ƙasarmu ta yi mutunci, ƙasarmu ta farfaɗo a idon duniya cewa har mun kasa tsare kanmu da kanmu ma wani yana tunanin zai zo ya tsare mu. To kaga abun kunya ne, ana ta bajet ɗin tiriliyoyin kuɗi amma kuma har yanzu an kasa samun lafiya da zaman lafiya.
Haka ne kan a karama kalla. Dai sai dai mu addu'an Allah Ubangiji ya
To kai yanzu misali kai Umar, in aka ce yanzu ana neman za a ɗebi 'yan sanda ko sojoji, za ka shiga?
Eh, a karamar kalla ni tun lokacin ma da na gama sakandare da ke yanzu Allah bai ma yi mun ci gaba da karatun ba. Kuma in samu aikin soja. To in nemi aikin soja, to mahaifi iyaye ne dai sun nuna dai ba sa so, abin da ya samu kakure kenan.
Eh, to ai ba sa so ka mutu ne ko? To kai yanzu misali kai yanzu to yanzu kasuwanci kake kenan ko? Alo? Alo? Alaikum salam, da wa muke magana? Salisu Muhammad Inuwa daga Gombe. Ha?
Eh, Salisu Muhammad Inuwa.
To kaji akan me muke magana?
Lallai na ji tattaunawa da kuke ina bibiyan ku a yanzu.
To me muke tattaunawa, Salisu?
Kuna tattaunawa kan tsaro na Najeriya da kuma yadda ake zuwa ɗauki
Cikin harkar tsaro dai shawarwari muke so mu bayar a matsayinmu na 'yan ƙasa masu kishin ƙasa masu son zaman lafiya. Muke ba da shawara ko muke yabawa akan wasu matakai da ake ɗauka, muke ƙara ƙarfafa wasu ko muke ƙaro wasu shawarwarin. Cewa za a ɗauki 'yan sanda 50,000, muke ba da shawara hanyar da za a ɗauke su abu hanya mai tsafta, a cire cin hanci da rashawa da kusanci da siyasa, a ɗauki 'yan ƙasa na gari waɗanda suka dace. Sannan 'yan sanda da za a yi na jihohi a kauce ma son zuciya da saka su ƙarƙashin wasu mutane daban da ba tsaro ne a gabansu ba. Sannan muna magana akan ƙarawa jami'an tsaro albashi da ƙara ma jami'an tsaro horaswa da kuma ƙara musu kayan aiki. Domin yanzu a duniya ba ma yawan jami'an tsaron ake ba, kayan aiki ya yawa. In sai ka shiga Abuja ka fito ma ba wata kyamara ko ɗaya da za gani akan titi da take sabalas ɗin abubuwan da ke kaiwa ya komo.
Lallai haka ne.
Ka gani to kaga kyamarorin nan suna taimakawa cewa za a ga sanda mutum ya shigo, za a ga ta inda ya shigo. Akwai kyamarori na fili, akwai kyamarori na ɓoye. Akwai control room wanda za a dinga bibiyar waɗannan abubuwa duka inda mutum yake. Akwai abubuwa na tauraron ɗan adam, waɗanda suke bibiya ko ina mutum yake, ka gani. To idan babu kayan aiki na zamani, ko an ƙara yawan jami'an tsaro, in ba a ba su kayan aiki na zamani ba, kawai ba zai yi fa'ida ba. Kamar a ce ɗan ta'adda ya taho ya yi tafiya kilomita 50 ba a sani ba, har ya shiga makaranta ba a sani ba, har ya kwashi yara har ya tafi da su ba a sani ba. Kaga wannan strategy ne, awa nawa zai ɗauka tahowar, awa ne zo ɗauka shiga makarantar, awa nawa zai ɗauka kwasarsu, awa nawa zai ɗauka ɓacewa. To in har abu zai faru mutum 200 ko 50 ko 30 ko 100 su taho da makamai har su je wani guri, har su yi wani operation, har su fita ba tare da an gansu ko an san su ko an ji labarin kafin su yi ba. Na farko ba a ji labari ba kafin su yi, kaga wannan sakaci ne. Suna tsakar yi ba a ji labari ba.
Kaga sakaci ne.
Malam, shine gaskiya rashin ƙarfin gwiwa da ba a ba su. Wani lokacin su jami'an tsaro suna tunanin cewar wasu za a je a kashe su gurin yaƙi, to sai su ga rashin kulawa da suke ‘ya'yansu suke samu, ko in ce iyalansu da sauransu da suke gani. To gaskiya muna da zakakuran ma'aikata da in ya kamata ko da a ce misali da Allah ba a ɗauka ɗin ba, a ce an inganta su, an inganta musu makamai, an kawo musu makamai na zamani wanda za su riƙe hangen nesa da dukkan abun da ya dace a musu na kyautatawa da ake musu, waɗanda suka dace a kyautatawa lokacin da suka je suka yi abun da ya dace a kyautata musu, wasu su gani, to wasu wanda suke bibiyan abun za su riƙa jin daɗin haka, kuma su ma za su ƙara sa zuciya a kan al'amarin. To gaskiya abun da shugaban ƙasa ya yi abun ya dace, amma dai muna da buƙata a ƙara kowane gwamna kuma shi ma ya dage ya ɗauki matakin da abun da ya dace ya yi shi ne. Sai yanzu kamar alal misali, malam, kamar gwamnan Kaduna, da akwai labarai da suke zuwa sosai, gaskiya magana yana iya ƙoƙarin shi ya ga yayi abun da ya dace. Wasu guraren da ba a shiga ma yanzu ga ana shiga, har ana noma, ana abubuwan da suka dace. Kuma gaskiya ya samu abokanan aiki ne, kuma shi ma da yake jajirtacce ne. To gaskiya irin wannan ya
A ci gaba dai da taya su da addu'a, sauran ma duk a taya su da addu'a. Duk wanda yake yi, Allah ya ƙara masa ƙarfin gwiwa. Wanda ya fara, Allah ya sa ya fara. Wanda bai fara ba, Allah ya sa yi.
Ya kamata a ƙara a zaka a ƙara mana tunatarwa kan maganar kishin ƙasa. Kishin ƙasa yana da matuƙar muhimmanci.
Allah ya insha Allah. Amin, amin, amin.
Inda yake Allah Ubangiji ya saka Allah.
To mun gode. To jama'a, nan za mu tsaya, lokaci ya gabato. Abin da za mu faɗa a ƙarshe shine abubuwa guda huɗu. Na farko shine yabawa daga, bai kamata a ce duk sanda aka yi abin kirki ba a ji an yaba an ƙarfafa gwiwa ba. So waɗannan matakai guda shida ko biyar da aka ɗauka, muna yaba wa shugaban ƙasa, muna yaba wa gwamnati, ko muna addu'a na wato ɗaukan jami'an tsaro da za a yi mutum 50,000, da kuma ba da dama a yi 'yan sandan jihohi, da kuma wato cewa lalle ministoci su koma inda aka yi sata yara har sai sun fito, da kuma state emergency da aka sa kan harkar tsaro, da kuma abin da ya shafi fasa tafiya da shugaban ƙasa ya yi saboda wannan hali da ake ciki, da kuma yadda aka ɗauki. To shine muke ba da shawara guda huɗu kuma, cewa lalle hanyar da za a ɗauki 'yan sandan nan 50,000 abu tsaftatacciyar hanya, tsarkakakkiyar hanya, a ɗebi masu kishi. Akwai 'yan Najeriya masu kishi, masu son ƙasarsu, masu son al'ummansu, masu son ci gaba, waɗanda za su iya ba da ransu domin su ga ƙasa ta yi kyau, ƙasa ta yi zauna lafiya, an samu ci gaba, an samu tsoro ya kau. To lalle abu hanya da ta dace. Sannan kuma bayar da horo na yadda ake sarrafa abubuwa na zamani da siyan abubuwa na zamani, makaman zamani yanzu, da kuma abin da ya shafi ƙarin albashi da horaswa da kuma ƙarin jami'an tsaron. Wannan yana da muhimmanci. Sai kuma al'umma mu ci gaba da ba da gudunmawa akan da aka ce mu tsaya mu tsaya, an ce mu tafi mu tafi, mu fito mu ta addu'a, mu ta sadaka, mu ta magiya wa Allah, mu ta roƙon Allah, mu ta kuka, mu ta sadakoki da azumi da ƙiyamun laili da kuma ƙunuti a cikin sallolinmu, da yin addu'o'i da sadakoki da tuba da istighfari. Allah ya kawo mana sauƙi, ya shiga lamarinmu, ya kawo mana sauƙi, ya tsare mu, ya tsare zuriyarmu da 'ya'yanmu da al'ummarmu baki ɗaya. A madadin duk wanda suka taimaka mana wannan shiri ya zo, muna addu'a. Assalamu alaikum wa rahmatullah.